Kai.
Alƙur'an.
To, e gaba.
Eh, salamu alaikum. A a a a a a, salamu alaikum. Kuna ina? Kuna ina? Kuna ina? Ina matan gidan gaba ɗaya? Kuna ina?
Kuna ina ne ko mu koma?
Yawwa, ku fito ga rabaje. Ina ƴan uwan naki? Kai, ƴar uwa Alƙur'an. Yawwa, suna ina? Kuna ina? Kuna ina? Ya ne rabaje ne maka ya samu mazan rabajen da ka girgijin. Girgijin Alƙur'an. Na'am, karɓar arziki ne.
Mulmuli? Wannan irin farin ciki haka Alhaji shi kuma na menene?
Ya dole fa ki magana. Kalli yadda suke wani fara a kawo musu alƙawarin aljanna.
A raba da kanka.
A'a, raba musu.
A'a, raba musu da kanka. Raba musu da kanka. Raba. Alƙur'an wannan rabajan ayye kai. Kai. Happy birthday to you. Yawa, happy birthday to you.
Ki dara mana.
Yawa! Hai. Kuba.
To yanzu ni dai Alhaji in tambaye ka. Shin tsuntuwa ka yi ne ko kuma dai lokacin cin arzikin naka ne Allah ya kawo shi?
A'a, wannan farin cikin naku ne ba namu ba ne ba, don mu taya ku muke yi. Alƙur'an.
To kun ji bayani daga bakin Mulmuli.
Ga neman anya yaya. Eh, yaushe aka kwashi kayan gidan nan kafa aka caccanza komai da komai, har kayan kicin ɗinmu duk an canza. Kuma wai yanzu a ce an kawo mana wa'annan kayan kuma?
Yanzu dabarar da za a yi, kun ga wannan rabajen da kuka samu, ku gaggauta ku haɗo mini tukwici don ba ku san irin ta gomashin da yake cikinsu ba. Kowace ta haɗo min nawa in samu in ɗan kimtsa.
Wannan ai abin al'ajabi ne. Gidan da ko cikakken ƙoshi ba a taɓa yi ba, amma wai a cikin mako guda rayuwarmu ta canza, mun shiga wata sabuwar rayuwa.
Irin ku a cikin aljanna ma irin ku kalilan ne. Dan aljanna, dan arziki mai ke wayo Allah na karɓi da bismillah. Yawa, karɓi da bismillah da hannun dama. Yawa. Karɓi da bismillah da hannun dama. Karɓi da bismillah da hannun dama.
Ka Mulmuli? An shigo mana kai ma na danganin ido.
Wayo Allah na, Allahu akbar, astaghfirullah.
Eh, ka tsuke.
Je in kwatalle.
Ban fahimci wannan kuɗin menene ba.
Yawwa. Ke daɗina da ke rashin haƙuri.
Allahu akbar.
30,000 30,000 ne. Kowaccen ku ta je ta siyi jaka da takalmi da mayafi, ko ba haka ba? Ku cancaɗa ado fiye da yadda ba kwa tsammani, fiye da wanda kuke yi, domin ku fitar da ni kunya. Ko ba haka ba? Za mu yi baƙi. Al'amari ne idan baka je ba, za a zo maka.
Kuma baƙi na kunya, na mutunci, na karamci, na daraja. Yawwa. Manya-manyan baƙi hamshaƙai mandiyoyi da suka isa suka cika suka tambatsa suka fisata suka fito haƙiƙan.
Su waye za su zo wani baƙin wai?
Ina nufin za mu yi manya-manyan zunduma-zunduman baƙi.
Na fita kunya.
Na fita kunya.
Ya yi mana ranar za su kwai.
Yaushe? Yaushe ne?
Ranar za su kwai.
Gobe.
Gidan na rage. Gidan na
Hannu baka hannu ƙwarya.
Wani fa da ya samu cinyoyin nan duk ya haɗe.
Eh. Take away.
Alƙur'an dan auki ya ruwa kawai. Ya sa ruwa da Alƙur'an da gaya ma. Ya ruwa. Ya ruwa ya zamo.
Shar.
Yi shar. Ya ci haɗa cinyoyi biyu.
A'a. Ya na ganka haka kayan da ka fita da shi ba da shi ka dawo ba.
Wallahi. Za ka ɗebi gara. Alƙur'an.
Kai.
Ya yau.
Ba kai ba.
Ya ba. Kaiwa.
Na sauran mutanen gidan ne.
Yaya! Zubaida! Ku fito, ku fito!
A'a, lafiya kike ta faman ƙwalla ihu?
To.
Zabba'u.
Na'am.
Kai ne ka ɗau wanka haka?
Wallahi.
Amma kai ta cutar mu a cikin gidan nan, kullum kana sanye da kaya roɗi-roɗi uwa fentin taxi.
Allah.
Sai.
Ai dole. To wanda ma aka biya wa aka siya wa aka yi ma hidima suka yi mai kyau, balle ni kuma da na siya.
To ke ƴan banda abinki, dan ma wandan ya ɗage? Ai da kin ga wanka da kin ga cinyewar wanka.
Yanzu albishirinku. Ba ku ce komai ba. Yawwa. Kun san dai ba abin da ban muku ba, ba kuma abin da bana muku. Hidimar ku ɗauka ta nake na fifita ta fiye da hidimar kaina.
Haka ne.
Saboda haka yanzu magana ƙarshen tuka tiki tik, an zo ƙarshe, na rufe ruf.
Yadda annabi zai alfahari da kai.
Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, ba komai, karke kuka dan Allah. Ka shiga sahun da manzon Allah zai alfahari da kai. Tsinken sakace ne kaɗai ba mu siya ba. Sai namomi sun makale min a baki.
A magana dai ɗaurin aure na aka yi ɗazu-ɗazun nan.
Yawwa.
Da wata santale da yarinya.
Ɗanya shaka.
‘Yar bana bakwai.
Yo Allah.
Ɗanya shakaf.
Kai.
Ko ba haka ba, ‘yar zamani. Daidai ni daidai ita. Yanda za wallahi mu gurji soyayya.
Alhaji,
Wayo Allah.
aure fa kace?
Eh?
Aure kuma? Alhaji, ko dai jikin ne ya motsa.
To yanzu a ina ka ɗauro auren nan, Alhaji?
Yaya kenan. Zai wuce da wanau ne?
Yawa.
Kun san aure da mutuwa duk lokaci ne sai Allah ya yi.
Da Allah rufe mana baki. Kai har ka san Allah ne Zulwa Jahaini?
Ni kuwa na san Allah domin ga gidanmu ga masallaci.
Ja ka bani guri Zulwa Jahaini irin.
Wa idan ban muke ba Allah ya tsinan albarka.
Tab, dan ƙare. To ku kun ji kishiya aka yi muku da rana tsaka. Aiki ya same ku.
Ya same mu ko ya samu Zubaida? Ai duk wacce aka hauro yanzu a bayanta take, ita ce da kishi.
Amma Alhaji wallahi ka cuce ni da ka tashi aure ko ka sanar da mu?
A'a. Me kuma na magana cuta a ciki, ko ba haka ba? Yanzu ba ga cikin sani ba, kuma ai gaggawa.
Aikin shedan ce, gaggawa aikin shedan.
Kai ne shedan.
Wa
Kwarai da gaske kai. Ga kanin babban shedan Zulwa Jahaini?
ni?
Kwarai.
Kar ki sake nuna ni da yatsa kamar kin ga watan Ramadana akan kika ci gaba da nuna ni, wallahi zaki ga me zan miki yanzu a nan.
Munafiki kawai sai ka dinga zuga shi yana ƙaro mana aure?
Wallahi. Sanda na zuga shi muku suturu wani kika gaya wa?
Tirin shi tirin banza. Da ya gan mu tsirara ya gan mu ya auro mu?
Da ni kike?
To gwara dai kayan da ya tsirara ba ni ba, ko ba haka ba, zan ja kunnen ku kuma in muku kashe di. Dukkanin ku ba wanda ban kashe wa kuɗi na ma kayan faɗa kishiya ba. Saboda haka yanzu abin da nake so, yarinyar na ƴar ƙarama ce shakaf, ko ba haka ba, budurwa ce ƴar wannan ƙarni, ko ba haka ba, daidai ni daidai ita.
Alƙur'an 14 15. Yawwa.
Wallahi tallahi ya kamata ku ƙyale mu, wallahi in ci amarci na, wallahi mu gurji juna, ko ba haka ba, in girgije.
Alhamdulillah. Alƙur'an.
Ai ga babban munafikin nan.
Ni za ki turo yatsa?
Me
Ke?
Zubaida. Haba Zubaida, menene a ciki? Au, ku ƙyale ta. Zuwa an jima kaɗan za ta huce.
Kuma kana ji idan Allah ya sa aka kawo yarinyar nan 'yar Islamiyya ɗan ya shaka ta shiga ɗakinta. In ka shiga kar ka fito sai gobe, goben ma sai da daddare, dan zan kawo farin kyalle in shimfiɗa muku kuma ni zan zo in naɗe kaya.
Allah ya sanya alheri.
Ango zai sha dare
Mulmuli.
di
Anya ko kai ba ɗan uwana ba ne?
Na jini ma kuwa.
Je waje ka jira ni.
Na gode.
Matansa su uku ya ƙaro ɗaya, gidan ya hargitse ya ba mu sai ɗaya.
Wannan yaƙin mu duka yake tunkarowa ba mutum ɗaya ba. Duk da dai na ga kuna cire kanku a cikin kishi, amma na san ba za ku taɓa cire kanku daga gargaɗin da Alhaji yake yi a kan matar da zai auro ba tun kafin ta shigo cikin gidan nan.
Gaskiya ne. Ina cikin tashin hankali babba.
To yanzu me dabarar ku?
Eh to ni Shawarata, tunda muna zaman lafiya, ba ma wani faɗa tsakaninmu, mun haɗa kanmu, to so nake yi mu haɗe mata kai idan ta shigo gidan nan ta kasa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Ashe shi mako da ya haɗe mu gaba ɗaya ya haɗa mu da red card. Domin duk cikin ku nan ba wanda ya san Alhaji sama da ni. Bari ki je in gaya miki. A duk lokacin da Alhaji ya nemi yin amarya, to dole ne kowace mace ta ɗaga masa ƙafa ya ci amarcinsa, domin in ba haka ba za ta fuskanci ɓacin rai a tattare da ita.
To yaya, me kike ganin za a yi?
Alhaji da kike gani, idan kuka yi haƙuri kuka ba shi lokaci wata 2 rak, in kuka ba shi, tuni ita ma zai je hota cikinmu. Amma duk wannan shawarwarin da kuke yi ba mafita ba ne.
Masha Allahu, da na gan ku cikin allashuwa da farin ciki, fuskar ku duka walwala take. A gurguje, ba a ɓata lokaci zan yi ba. Koyayyinta ne. Saboda haka ku riƙe ta amana, ku ji tausayinta, ku damƙe ta hannu biyu. Ke kuma waɗannan yayyinki ne, ki girmama su. Ku kuma wannan ƙanwar ku ce, ku alkinta min ita, ku tausaya mata, ku lura da ita.
To insha Allah zan musu biyayya. Da fatan ni ma za ku riƙe ni hannu biyu.
To ai in kika kwantar da hankalinki, mu dai da kika gama a gidan nan zama muke lafiya ƙalau, ba zaman kishiyoyi muke ba, zama muke kamar yan uwa. Kuma shi mijinki shaida ne, bai taɓa raba faɗa a gidansa ba.
Hakika.
Zama muke kamar cikinmu ɗaya.
Ba ku ce komai ba ku.
Me za mu ce? Ai anti ta riga ta gama magana, ai ta a bakinmu ta ce kamai, ta yi magana ta gama kamai. Sai dai kawai in ce mata idan zama ya yi nisa za ta fahimci komai ai.
Gaskiya.
To, ni dai abin da zan ce, mai haƙuri da junanmu, domin shi zama ɗan haƙuri ne. Duk zaman lafiyan da kaga muke yi, mun riga mun saba da haƙuri ne, shi yasa muka saba mishi.
To gaskiya na ji daɗi sosai matuƙa. A koma kan waccan muhimmiyar magana. Kwana nawa nawa kuka ƙara min akan wanda nake da shi? Gwara a yi ta yanzu in ji ta gaba ɗaya, ni ba na son abu da za a ji ana nuku-nuku. Kwana nawa nawa kuka ƙara?
To ni dai daga ɓangare na na ƙara maka kwana 3.
Allah yi miki albarka.
Ai ni da kwana 4 zan ce, amma ya tunda yaya ta ce kwana 3 ba yanda za a yi. Ni ma na ba da kwana 3.
Ni kuma kin ga da ta ɓangare na kwana 2 ne niyya. Amma tun da 'yan uwana sun ce 3, to ni ma na bi sahu.
Allah ya saka muku da alheri. Ke ba za ki musu godiya ba?
Na gode.
Irin wannan gara ɓasa da kika ɗiba?
Gidan na rage, gidan na rage, gidan na rage.
Za mu shiga daga ciki.
Allah ya ba da sa'a.
Ku tashi kuma ko?
Mu yi me? Mu yi rakiya ko mu yi me?
Kowa ya kama.
Kin ga Zabba'u, kwantar da hankalinki, ku tashi kowanne ya shiga ɗakinsa.
Kai banni, ina nan ko ku shiga.
A'a.
Yaya, ya haƙuri don Allah banni. Zazzaɓi nake ji.
To, tashi ke mu je ɗaki.
Sai da safe.
Ka shedi zan muku. Ke da rawar kanki saura, wallahi tallahi ki buga min ƙofa da asuba. Wallahi rai zai ɓaci, wallahi za a ga ɓacin raina wallahi.
Ka ce ba za ka yi sallan asuba ba kenan.
Ba zan ba.
Ku tashi ku shiga ɗaki tunda amarya da ango za su wuce, nema ɗaki zan je in kwanta.
Ya defi.
Anti, sai da safe.
To sai da safe.
Shige shige.
A'a, da kaji.
A shige shige amarya.
Kun ga sai da safe.
Ba komai. Ba.
Matansa su uku ya ƙaro ɗaya, gidan ya hargitse ya gwamutse ɗaya. Gidan na rage.